Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafin namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Kashi na 8. Masu sauraro, in ba ku mance ba, mun tsaya ne a inda Mamma take cewa, "Ayya Allah sarki, kar ki damu kin ji Suha, waye wanda kike so, meye matsalar?" Kallon kallo suka yi kafin Umayya ta ce, "Baya son ta ne, bai ma san tana son shi ba, kuma kyakkyawa ne." Sumayya ta yi saurin katse ta ta karɓe zancen tare da cewa, "Ke yi shiru dalla, ni zan faɗa." Ita dai Mamma ta zuba musu ido kawai. Cikin inda inda Suhana ta ce, "Mamma, matsalar ita ce shi fa yaron bai isa aure ba. Kuma ba lallai iyayensa za su yarda ba. Kuma Mamma bai san ina son shi ba. Na rasa hanyar da zan bi in sanar da shi. Gashi kwata-kwata baya so na." Mamma ta ce, "Ayya abin tausayi." Shiru ta yi kafin ta ce, "Yauwa, ƙawaye na, na gano wata shawara, kun san ya za a yi?" Girgiza kai suka yi. Ta ce, "To ku baza kunnuwanku, kin ga dai da farko bai ma san kina son shi ba ko? To ina ganin ki fara ƙoƙarin sanar da shi tukun. Ko yana korar ki kar ki yi zuciya ki maƙale kin ji? Shi mai nema baya yin zuciya. Ai kar ki wani damu. Mai haƙuri shine mai cin riba kin ji ko? Ki yi haƙuri kuma ki yi ƙoƙarin faranta masa. Kar ki yi fushi da shi. Sannan kar ki dinga ɗaga masa murya. Idan ya miki wani abu, ki zama nutsatsiya, ki dinga yin komai mai kyau yadda kowa ma zai burge shi, komai naki ma zai burge shi. Ki tsarkake zuciyarki da kyakkyawan halaye da ɗabi'u. To insha Allah in dai yana son ki, iyayensa ma za su so su amince." Murmushi Suhana ta yi ta ce, "Na gode Mamma." Mamma ta ce, "Ai ba wata godiya tsakaninmu." Daidai lokacin Faruk ya iso wajen da sauri yana cewa, "Mamma." Matsowa ya kusa da ita cikin muryar raɗa ya ce, "Don Allah ara min wayarki ba zan daɗe ba." Kallonsa ta yi ganin yadda yake rawar jiki ya sa, "Wace ƙaniyar za ka yi da ita?" Shafa ƙeya ya yi cikin shagwaɓa ya ce, "Mamma don Allah fa." Ta ce, "Ni kuma ba zan bayar ba." Umayya cikin sanyi ta ce, "Mamma don Allah ki ara masa mana." Wata shegiyar harara ta danƙara mata. Ya haɗe rai cikin tsawa ya ce, "Uban me kuke yi a nan munafukai? Za ki ware da gadon ko sai na ɓalla miki haɓa? Shegiya mai zuban aljanu." Jiki ba ƙwari ta juya ta bar gurin. Har rige-rige suke ita da Suhana. Mamma ce ta dakatar da su ta hanyar cewa, "Umayya, me yasa za ku tafi kuma? Ba mu gama magana ba. Ku dawo." Kallon Faruk ta yi a dake ta ce, "Sannu mara mutunci. Tare fa ka zo ka same mu, kuma sannan ka ce su tafi? To ba zan ba da wayar ba, idan faɗan naka ne zai sa na bayar." Kamar ya fashe da kuka saboda takaici ya ce, "Mamma dan Allah ki yi haƙuri ba zan daɗe ba fa." Miƙa masa ta yi ta ce, "Gashi nan saboda ta saka baki sai sa zan baka. Ka yi mata godiya." Da harara ya raka ta a maimakon ya gode mata. Ita kuwa ta yi ƙasa da kai, don kuwa bala'in kwarjini yake mata. Shawarwari Mamma ta ba su sosai akan yadda za su shawo kan matsalarsu kafin ta yi gaba. Suhana ta ce, "Na gode Allah shegiya, za ki je ki yi mana ɓaramɓarama. Mama fa ba yarinya ba ce, da kin wasafa mata abin da kika faɗa min ɗin nan akan Faruk, babu abin da zai hana ta gano dan ɗanta kike so. Wallahi kuma tun daga yau za ta ja miki layi. Gashi yanzu da kanta ma ta faɗa miki yadda za ki yi. Ke idonki ya rufe kin manta da surukarki ce za ki fara zaro mata zance." Dariya Umayya ta yi ta ce, "Wallahi kuwa, ke dai bari ‘yar uwa, kuma fa da na faɗa za ta gane wallahi. Yanzu ma Allah ya sa ba ta gane ba." Suhana ta ce, "Ba lallai idan ta gane. Dan gani nake wallahi zancen ma daga nan za ta ƙarƙare shi ba za ta bari ya yi nisa ba, za ta yi miki iyaka da shi." Umayya ta ce, "Kar Allah ya nuna min wannan baƙar ranar." Da daddare, Mamma tana zaune a ƙaramin falo tare da su Hanifa. Allu ne ya shigo da sallama. Mamma ce ta amsa. Ya ƙaraso ya nemi guri ya zauna cikin sanyi ya ce, "Mamma barka da dare." Murmushinta ne ya ƙara wadatuwa ta ce, "Allu barka dai ya ƙoƙari?" Ya amsa da alhamdulillah. Shiru ya yi bai ƙara magana ba. Mamma ta fahimci yana da abin cewa ne, hakan ya sa ta ce wa su Hanifa su bata guri. Duk suka fice falon ya rage saura su biyu. Kallonsa ta yi a nutse ta ce, "Allu, Me ya faru? Ƙasa yayi da kai yana sosa ƙeya ya fara kame-kame. Mamma dama ina son dama. Ƙasa shi ta yi tare da cewa, kana son Mairo ba? Cikin sanyi ya gaɗa kai ya ce, dama shine na ce zan tambaye ki in kin amince. Murmushi ta yi ta ce, ba zan ƙi ka da Mairo ba Allu, saboda ka cancanta. Na amince, Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Murmushi mai cike da farin ciki yayi ya ce, amin, na gode mamma. Murmusawa ta yi tare da cewa ba komai. Tsoro da firgici ne suka dauro masa lokaci ɗaya ganin babansa ya zubo masa ido yana binsa da wani irin kallo mai cike da tarin ma'anoni da tuhuma. Da sauri ya tashi yana shirin barin wajen. Baban nasa ya ƙaraso cike da haɗe fuska da nuna tsana ya ce, uban me kake mata a nan gurin? Wani munafurci take kitsa maka? Ƙasa ya yi da kai zuciyarsa sam babu daɗi. Bai iya ya ce komai ba, kuma ba shi da abin cewa. A zuciya baba ya ce, ba magana nake maka ba, ba za ka bar nan wajen ba? Ba na ce kan na ƙara ganin ka ka haɗa hanya da ita ba? Uban me take faɗa maka? Zafafan hawaye ne suka kwaranyo kan fuskar mamma. A cikin ranta ta ce, Allah ya sa dai na haifa ni ma. Inda ba ni da ɗan kuwa, da na sha baƙin ciki. Jin ya takura masa da tambaya ne ya sa ta goge ƙwallarta ta tashi. Cikin rashin sanin abin faɗa ya ce, Baba, babu komai fa. Bata faɗa min wani abu ba. Ba munafurci muke yi ba. Ƙarasowa gurin ta yi cike da jarumta a dake ta ce, babu amfanin wasu ɓoye-ɓoye Allu. Je ka maza ka ce wa Faruk ya janyo mota zan fito mu tafi gida. Yanzu ka faɗa wa su Minal maza su zo su shirya kafin na zo. Da sauri ya fice yana addu'a Allah ya sa kar ta faɗa wa baba abin da ya faru. Mai da kallonta ta yi ga baban Allu a dake ta ce, ba wani abun ba ne, neman izinin soyayya da ‘yata Mary ya yi. Ni kuma na amince masa, sannan na damƙa ta a hannunsa, a yanzu shi na sallama wa ita. Duk da ka yi musu iyaka da ni, ni ba zan yi wa kaina iyaka da su ba, su ma ‘ya'yana ne. Hakan nake ɗauka, don haka ba zan guje su ba. Allu yaro ne mai nutsuwa ga hankali da tunani. Hakan ya sa nake jin ya shiga raina sosai. Kar ka yi amfani da wannan halin naka ka gurɓata shi don Allah yaya. Kar ka ce za ka hana shi abin da yake so. Sanin yana matuƙar son ta ne ya sa ban yi duba da cewa ba ka ƙaunata ba na amince masa. Kuma na ba shi dama. Su ‘ya'yanmu ne, kar abin da ya shafe mu ya shafe su. In dai ba kyakkyawan abu ba ne, mu yi ƙoƙarin gyara gobensu don Allah. Mu tamu za ta riga tafiya ne. A lokacin da muka yi ƙasa su kuma suke tasowa, mu yi ƙoƙari shuka musu abin da zai amfane su. Yaya Kabir, ba zan roƙe ka akan kaina ba, sai dan akan dan ka ji tausayin bawan Allah nan da bai ji bai gani ba. Ba fariya nake ba, amma na san idan ka haramta alaƙarsu to tabbas danja ne zai faɗa ruwa. Mary duk rawan kanta tana amincewa da abin da nake so, kuma tana iya haƙura da abin da ta rasa. Ka yi tunani akan rayuwar 'ya'yanmu. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta juya ta bar masa gurin, tana ƙoƙarin gyara ɗankwalin kanta. Ya daɗe yana jimamin abin zuciyarsa fal baƙin ciki da takaicin abin. Sai bayan wani lokaci ya bar wajen tare da ƙudurin lallai kuwa zai ɗauki tsatstsauran mataki akan abin. Yau Mairo a gajiye take, hakan ya sa bata tsaya firar dare ba ta yi bacci. Washe gari kuwa da rigima ta tashi tana ɗaukan waya ta duba ta ga kiran Sadiq da ya yi mata da daddare kuma an ɗauki kiran. Ita kuma bata san ba ita bace ta ɗauka ba. Nazarin wanda ya yi mata wannan aikin ta shiga yi. Cikin sa'a ta yi tunani ya kawo mata Hanifa. Tana baƙin cikin a kira ta wani ya ɗaga, kwata-kwata ma ba ta so ta ajiye waya ta ga wani ya ɗauka. Hakan ya sa ta ɗaga murya ta ce, kan uba, wani ɗan iskan ne ya ɗaukan min kirana? Hanifa ta ce, oh, to waye ɗan iskan? Na ga daga ni sai ke a ɗakin nan. Kin ga cikin mu a samu ɗan iskan. Ƙwafa ta yi ta ce, uban munafikin da ya ce a taɓa mun. Tunda an san ba na so, kuma ai ba uban wani ba ne ya ajiye min ba. Hanifa ta ce, kin ga me, kar ki kuma zagi na ya ishe ki haka.
Ba ya Sadiq ne ya kira ba? To don masoyi ya amsa kiran masoyinsa kuma sai ya zama na faɗa? Ta ce, ai ba ke ya kira ba ko? Ina ruwanki da wayata? Hanifa ta ce, da ruwana mana, tunda masoyina ne ya kira ki. Ke da baki da matsayayyen masoyi ne? Kanki har ke ce za ki yi kishi akan mijin wata? Wai me kike ɗaukar kanki ne? Gani kike wai ke wata tauraruwa ce? Shiru Mairi ta yi bata ce mata komai ba, don kuwa Hanifa ta yi mata tuni akan ƙalubalen da yake gabanta. Tuni tausayin kanta ya fara lulluɓe ta. Hanifa ta yi dariya ta ce, he, da alama kin ɗau haske. Ya kamata ki gane Sadiq ya yi miki nisa. Babu ranar da za ta zo a ce wai Sadiq ya zama naki. Sadiq na Hanifa ne. Wannan a rubuce yake a allon ƙaddarata. Babu wata 'ya da aka haifa da za ta iya shiga tsakanina da Sadiq ko da ita ce sarkin sihiri. Na riga da na sarauce masarautar zuciyarsa, kuma na kulle ƙofa babu wata bayan ni, saboda ba a sarki biyu a fada ɗaya. Ki canja tunani tun kafin lokaci ya ƙure miki, domin kuwa kina ƙasa kina dabo. Duk wannan kyawun naki ga kyawun sura, amma sai dai zai zama ƙyalƙyala banza ne, saboda baki da wanda zaki more rayuwarki da shi. Shi kansa Allu ɗin tsaran manya ne ba yara-yara ba. Waye ma zai haɗa ɗan Muhammad K jigon talaka da wata kucakar yarinya ma? Ke ma kin san ko a mafarki hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ya kamata ki dage masoyiyata. Bai kamata idan kika tashi yin aure ki zauna a Kano ba, sai dai Abuja, don irin ki ɗin nan sai dai 'ya'yan sarakai da shugaban ƙasa. Amma dai gashi yau an waye gari ko tsayayye babu. Wannan kaɗan kenan daga shiga shirgin masoyina Sadiq. Duk macen da ta ce za ta raɓe shi ita ce za ta sha azaba, da kanta za ta ji a jikinta. Don shi ruwan guba ne, ko a sha a yi amansa ko kuma a mutu. Shiru ɗakin ya yi na wani lokaci. Hanifa sai ƙwarƙwasa take yi. Murmushin farin ciki da jin daɗin yanayin da suke ciki take a yau. Ta ƙura ƙaryar Mary. Murmushi Mary ta yi kafin ta ce, Ajiya Hanifa duniya. Allah ya barki da masoyinki wanda ko kaɗan ma babu ke a zuciyarsa. Sarauniya kenan ta masarautar da saboda ƙarfin iko ta rufe ƙofa kuma ba ta cikin masarautar. Kai abun ba zai yi daɗi ba yayin da ƙuyangarta ta ci ta da yaƙi. Gashi ta riga da ta kulle ƙofar masarautar kuma gashi ta yi ɓatan dabo. Allah ya mana tsari da irin wannan muguwar ƙaddarar. Ni na yarda kuma na amince Allu ba tsarana ba ne, sai dai ni dan Allah nake so ba don duniya ba. Tabbas sunan MK jigon talaka ba lallai ne ya dace da sunan Abdullahi Isa Zaki ba. MK jigon talaka, AI Zaki. Sunan kamar bai hau ba ko 'yar uwa? To ai babu damuwa, na san Allu zai iya canja sunan mahaifinsa a kaina. Tunda muna da iyaye da yawa, zai iya saka sunan Alhaji Auwal jigon talaka a maimakon MK. Kin ga ya zama AA. Wow! Abun fa yayi gaskiya, hakan ma ya kamata a yi. Sai dai kuma shi aure nufi ne na Allah. Kuma wani baya taɓa auren matar wani, ko ya aure ta dole ne su rabu. Don haka idan za ki fara wannan dogon wa'azin naki, ki dinga tunawa da hakan tunda alƙalamin rubutun ƙaddararki duk wata halitta ba a hannun gyatuminmu yake ba. Kin ga ba mu da sanin wane ne mahaɗin har sai an gwada an gani. Kin ga don haka kar ki fidda ran cewa ke ba matar Sadiq ba ce. Mary ce ta Sadiq ba Hanifa ba. A haƙuri fa kar ki fashe 'yar uwa. 'Yar uwata ai ba faɗa ba ne wasa ne. Hanifa kenan. Kina tambaya akan ina ɗaukan kaina tauraruwa ko? Ni ba tauraruwa kaɗai ce ba. Kowace mace ma za ta iya kiran kanta tauraruwa. To ni sai dai ki kira ni tauraruwa a cikin taurari. Kin gane meye ma'anar hakan? Ina nufin tauraruwa mafi kyawu ma'abociyar annuri. To wannan ni ce. Kuma batun Abuja shine ko a jikina. Kano ita ce mahaifata. Don haka a ita na ga gurbi. Ni ba zan auri wani ɗan cikin 'ya'yan sarakai ba, domin ni kaina sarauniya ce. 'Ya ga Hajiya Alima uwar marayu ba?
Kin ga kuwa ina sarauniya ina auren ɗan sarki, ai ba a sarki biyu a fada ɗaya, ke ma kin sani. Za a kasa bambance waye mijin ko waye matar. Saboda ni ban amince in bar fadata in tafi wata fadar ba, babu hakan a cikin kundin tsarin mulkina. Hajiya Alima sarauniya ce, don haka ina alfahari da ita a matsayinta na uwata. Na san ke ma da kin tuna su waye iyayena, da ba za ki fara ƙoƙarin saka tazara tsakanina da Allu ba akan kuɗi ko dukiya ba. Duk abin da yake taƙama da shi ina da shi, kuɗi, dukiya, kyau, ɗaukaka, gata, babu abin da ya fi ni. Don Allah ki dinga tauna magananki kafin ki faɗi ta don Allah. Wallahi wani lokacin idan kika faɗa min magana kanki kike faɗawa ba tare da kin sani ba. Zuwa yanzu Hanifa ko motsi ta kasa yi, ta rasa ya aka yi Mary ta zama haka saɓanin da da ta fi yarda da fitinarta da tsokana. Amma idan aka yi mata habaici ko aka faɗa mata baƙar magana ba ta iya ramawa, sai dai ta yi shiru. Hakan yana nufin kenan ita ma idanunta sun buɗe? Ya zama dole ne ta tashi tsaye a kanta don wallahi za ta iya fin ƙarfinta nan gaba. Tunanin da Hanifa take yi kenan bata ƙara cewa komai ba, don kuwa abun ya tsuma ta sosai. Idanunta har sun yi zuru-zuru, sun yi ja. Jikinta ya yi sanyi sosai, zuciyarta kuwa raɗaɗi da ƙuna take kawai. Ta haɗa kai da gwiwa kawai. Mary kuwa bar mata ɗakin ta yi, don kuwa kallon ta ma ƙarin takaici ne. A daren ranar Hanifa ta shirya ta tafi gidan, don kuwa ji ta yi gidan duk ya mata ba daɗi, saboda bata samu fuska gurin Mary ba. Hajjo ta yi tambayar duniya akan abun da ya sa ta ce za ta tafi bayan lokaci da ta ce za ta kai bai yi ba, amma ta ki faɗa mata. Haka Mary ma ta yi shiru, dole ta haƙura da tambayarta. Tun daga wannan lokacin, soyayya mai kyau da tsafta kuma zazzafa take wanzuwa a tsakanin Allu da Mary. Cikin aminta da yardar juna tare da sa ran rayuwa tare har abada. Da muradin zuwa gidan Umma ta kwana, hakan ya sa tun safe ta sola wanka ta fito da kayanta ta ajiye a falo ta koma don ta tarkato kayan kwalliya. Mirsad kicin ya shiga ya tarar Hajjo na ƙoƙarin haɗa abun kari. Ta gama farfesunta tana ƙoƙarin soya ƙwai. Iyakar nashi ya iba. Ya haɗa shayi ya ɗauko ya fito, yana cikin tafiya tsantsi ya ɗebe shi ya kusan faɗuwa. Shayi da romo suka zube masa a jiki. Watsar da sauran ya yi can gefe yana jan dogon tsaki. Dube-dube ya fara yi na abin da zai goge jikin nasa. Cikin sa'a idonsa ya sauka akan kayan Mary da ta ɓata lokaci mai yawa tana zaɓa don zuwa gidan Umma da su. Ƙarasawa ya yi ya ɗauka ya warware. Skirt ɗin ya cira yana ƙoƙarin yagawa amma ya ƙi yaguwa. Kicin ɗin ya koma ya ɗauki wuƙa ya yi hanyar da zai iya yaguwa cikin sauƙi sannan ya farka shi ya ɗauki kaɗan daga ciki ya fara goge jikinsa. Ido Hajjo ta zuba masa baki buɗe har ya gama ya watsar da sauran. Jinjina kai ta yi ta ce, ikon Allah, ashe dai da gaske shaye-shaye yana kawo hauka. Ni ban taɓa yarda ba sai yau. Amma saboda albazaranci suturar Mary ce fa ka ɗauka ka yaga sannan ka goge jikinka. Banda kanka ya fara toshewa, ai da baka yaga ba. Sai ka ma zauna ɓata lokaci har ka dawo kicin ka ɗauki wuƙa sannan ka yanka. Ai da haka gara ma ka goge ba sai ka yanka ba. In ya so a wanke, amma sai ka wulaƙanta shi. Yanzu fa ba zai gyaru ba. Wadata ai akwai mabuƙata. Wani yana nema amma kai Allah ya baka sai ka wulaƙanta shi? Yanzu ka yi daidai kenan, idan yarinyar nan ta zo ɗaukan kayanta kuma fa? Tsaki ya ja ya fice yana cewa, to ina ruwana? Ai ba su ne kawai kayanta ba, ta nemo wasu mana. Ko da ta fito, Hajjo ta bata yankin skirt ɗinta ta gaya mata abin da ya faru. Binsa ta yi ɗakinsa, yana zaune a bakin gado yana busa haya. A kansa ta tsaya cikin tsiwa ta ce, kai, ka kalle ni nan mara mutunci. Shi ne don ka sha ta gaya maka ƙarya sai ka je ka ɗauki kayana ka yaga mun? Wai shin wace kalar giya ka sha ne da har za ka nuna ma Kayana ne a matsayin tsumma. Kallon ta yayi cike da ƙwarewa, ya hura hayaƙin wiwi ɗin yana lumshe ido tare da kau da kai daga gare ta. Kwata-kwata ba ta son warin abar nan. Haka ta ji gudun numfashinta yana ƙaruwa. Ga tarin ɓacin rai da takaici, a harzuƙe ta ce, "Kai, magana fa nake maka, ka yi min banza, wai kana hayyacinka kuwa? Akan me za ka ɗaukar min kaya ka yaga saboda iskanci? Gidan Umman Sadiq fa zan je." Ko kallon ta bai yi ba, bare ma ta gane ya san tana yi. Kamar ta fashe da kuka ta ƙara da cewa, "Wai baka ji ne? Dan kaga ina ƙyale ka shine kake mun abun da ranka yake so ko? To wallahi zan yi maganin ka. Ka biya ni kayana tun kafin ranka ya ɓaci." A harzuƙe ya tashi ya wanke ta da wasu zafafan azababbun maruka biyu a jere. Tabɗijan. Masu sauraro, a nan zan dakata a kashi na 8, sai ku biyo mu a kashi na 9 domin jin yadda za ta kaya tsakanin Mirsad da Mary. Akwai cakwakiya fa nan gaba. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafan Hausa a cikin wannan channel namu mai suna Rubina Novels TV. Mun gode da sauraro.